Ware mu, suka fidda mu. Na yi kwana 5 a cikin prison din. Sai suka fidda ni zuwa waje, suka ce yanzu tunda wannan ya ce ya cire ka, sai ka koma gida ka zauna. Ashe abin da suka yi din suna so ta ma su ci su yin barna a cikin gidan ne. Sai daga zuwa na zuwa gida ban tayar kowa ba, yarana, mata, duk ban tayar ba. Ashe suka kwashe su, su kayayyakina, dabbobina duk sun cire. Na zo gida empty. Sai na zauna cikin gida, su makwabci nan da ba su tafi ko'ina ba ne sun zo sun ce gashi gashi abin da ya faru. Sai wace gari suka kawo mu yara na kanana. Ɗayan yana da shekaran shi 3, ɗayan yana da shekara 6, ɗayan yana da shekara 7, da matana suka kawo su ci gashi. Amma su yarinya na babba da ta gama makaranta, su guda uku a lokacin sai sun tafi da su, ba su mayar mun ba, da yaro na ɗaya. Dama suka ce wanda aka samu a cikin garin bawansu ne.